Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Za ku iya gani mun sa hoton gwamnan jihar Nasarawa, kuma mun sa wasu wato gidaje da ya gina a which is wannan ba ko ina ba ne a Nasarawa, sai da an ci muku Government House na Nasarawa State. Alhamdulillahi, wato mai girma gwamnan Nasarawa ya yi ƙoƙari sosai matuƙa gurin gyara wato Government House kamar da ya kamata a gyara. But matsalar shi ne ana cikin wani mawuyacin halin, talakawa suna wahala, ya kwashe maƙudan kuɗi ya gyara wannan Government House. Ku duba inda ya gyara cikin wannan Government House, ku duba yi Nasarawa State sun gyara Government House sosai. A bayan haka, abincin da wato shugaban ƙasa, ko kuma ce kuɗin da shugaban ƙasa ya ba da shi ma kowane state, a that is biliyan 5 5 da aka ba ma kowane state, shi ma masha Allah, shi gwamnan Nasarawa, that is Engineer A Sule kenan, shi ma ya ƙoƙari ya kawo wato abinci palliative. Bai ma kawo kuɗin ba ne, shi abincin ya kawo saboda ya circulating ma kowa da kowa, saboda ya san idan an kawo kuɗi za a yi cuta da yawa. To bari ga ikon Allah ma, abun mamaki, shi Injiniya Sule a gaban sa ake raba abincin, wato a gefen Keffi da kuma Akwanga kenan, wanda ya zamanto Akwanga shine gida inda shi ya tashi kuma gurin yake harkansa. Ya zo a gabansa ake raba abincin ba tare da ya ji ya ba wasu wato aikin ba. A gabansa ake ɗauka a samun mutum a kai, shi kuma yana na tsaye. So Ubangiji Allah ya sa wannan abincin da ake raba kar a zo a yi ha'inci a ciki da sauran wato local government da ya rage kenan. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A Sule, yana ƙoƙari shi ma, amma ya ƙara ƙoƙarin, saboda ai duk girki ga bara daina faɗin laifinka ba, ko ba haka ba ne? Saboda haka akwai yankin da suke buƙatar ruwa da kuma sauran abubuwa makamancin haka da gadoji da hanya, ya taimaka ya duba su ya musu wannan aikin.